رسول الله. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا. وإن اعتناء المصطفى أين كيمياء وقد صار عذبا ماء ملح تعودا. ولا بعير كان صعبا وأينأت نخيل لآم بيره صار مزبدا. وأؤتك سلمان بشوك حبيبنا فلا تتناهى لو ملأت المجلدة, لأن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال خيرا مهشدا. كذاك كرامات لأهل ولايتي فمنه أنيل ما أنيل ليحمدا. أيا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق عبيدا ما يروم وترشيدا, لتكفي عنا وقفنا الدهر سيدي جميع شروري قد قضيت وأيدا, ومد صفاتي من صفاتك سرمدا, وكمل إرفاني وعلمي وسددا, وتبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق دهرا مؤبدا, وتهدينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوز جندا مجندا. صلاة وتسليم على من سمت به جميع الوراء والسهب والآل أحمد. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Yan uwa masu sauraren mu a daidai wannan lokaci, kuna tare da sauti na Fitiyanu Khuddamul Faida a ƙarƙashin jagorancin Za'imul Harakatin Tijjaniya al-Islamiyya as-Sufiyya al-Ghaniya, Maulana Ashe Alhaji Abdul Wadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijjani radiyallahu anhuma, wadda kowace safiyar Lahadi take kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci da zantukoki akan tasawuf da turku sufiya. Alhamdulillah, yau kuma kamar kullum muna tare da ku a yau watan nan na Zulhijja yana da 23, hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1437, wanda kuma yayi daidai da 25 ga watan nan na Septemba miladiya 2016. Alhamdulillah, a yau muna tare da babban malaminmu wanda kun kwan biyu da jin muryan shi dalilin tafiya zuwa ƙasar Najeriya. A nan ya yi azumi, ya gabatar da tafsiri, an gama. To yau dai Allah ya sa malam ya shigo mana a birnin Kumashi, yana tare da mu. Shine wa babban malamin nan namu wanda kuke son jin muryansa, shine a Sheikh Alhaj Ahmadu Tijani, Fikihu Sunna wal Hakika, yana tare da mu. Shi zai amfanar da mu a wannan safiya. Da fatan za mu ba shi haro hankulanmu da kunnuwanmu baki ɗaya, ji abin da zai gaya mana. Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Akaramakallah, in ka shirya falta tafaddal mashkuran wa jazakallahu khaira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وبه نستعين. اللهم يسر ولا تعسر.
Amin.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka ta'ala wanda ya tara mu A wannan waje da ake gabatar da wa'azuzzuka na addinin Musulunci da kuma abin da ya shafi tasawuf da kuma wato darika na sufaye. Alhamdulillah, kamar yadda malamin Malam Kililu gabatar, Allah kaddara mun je mun dawo lafiya, muna gode wa Allah a haka. Zance da za mu yi a yau shine zance akan kaddara, kamar yadda aka nema wani lokaci da jimawa mun yi wannan zancen, aka ce aka nema ana son a ƙara jin shi kuma. Alhamdulillah, zance akan kaddara zance ne mai muhimmancin gaske, yana da muhimmanci a cikin addinin Musulunci, har ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Yana daga cikin alama na imani, ka yi imani da kaddara na Allah. In alkhairi ya same ka, ka san daga Allah ne, in kuma wani alkhairi ne wanda yake kana ganin ba kyau, shi ma ka san daga Allah ne. Wayannan ababa guda biyu wajibi ne akan dukkanin wani musulmi, amma kutsawa a cikin bayani akan kaddara Annabi ya hana. A kusa za a yi bayani akan kaddara, Annabi ya hana. Amma ka tabbatar da abin da Allah ya kaddara maka da alkhairin da wani alkhairin, ka san duk daga Allah ne. Domin ya ce, sallallahu alaihi wasallam, "Iza zukira ashabi fa amsiku, wa iza zukiratun nujumu fa amsiku, wa iza zukira alqadaru fa amsiku." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ana zance akan sahabbaina, ma'ana abin da ya gudana tsakaninsu, fa amsiku, ku kame gabarin kusawa a cikin abin da ya gudana tsakanin sahabbaina a bayana. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya san wani abu zai faru a bayansa, wato na kaddara na Allah. In Allah ya kaddaro da wannan, to ku da za ku zo daga baya ku kame, ba ce ku zauna kuna ta korowa sahabi wani yayi kaza, yayi ma wani kaza, ko abin da ya gudana tsakaninsu ba. Haka wa iza zukiratin nujumu fa amsiku, idan ana zance akan taularai ku kame, ka ce ai taulari kaza idan ya je fada kaza shine dalilin kaza. Wannan ilimi na taularu ya tabbatar da wannan, amma wurin kaddara sai Annabi ce ku kame, kaka ce don wannan taularin da ya kaza sai sa aka yi kaza. Saboda haka Annabi ya ce iza zukiratin nujumu fa amsiku, iza ana zance akan wato taularai ku kame, wato ku daina kusawa a cikin zance akan taularai. Sannan ya ce wa iza zukira alkadaru fa amsiku, in ana zance kuma akan kaddara ku kame, kada ku dinga kusawa. Za ka yi bayani akan kaddara, ƙarshe za ka zo ka shiga daji. Wani ma yakan iya fidda mutum a musulunci, kutsawa za ka yi zance akan kaddara wannan. Saboda haka, amma wajibi ne mu yi imani da kaddara, mu san duk abin da ya zo muna na Allah ne. Misali, Allah shi ke shirarwa. Allah kuma ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha." Yace ma Annabi, ba ka shiryar da wanda kake so, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda shi Allah ya ga dama. Kaga Annabi, Allah ya nuna mana shiriya nashi ne na Allah. Suna nan a cikin Alkur'ani da yawa, wanda ya ga dama sai Allah shiryar da shi, wanda ya ga dama sai Allah kaddara batansa a kansa. Suna cikin Alkur'ani da yawa. Amma kuma haramun ne, kamar yadda malam mai Ahdari ya ce, "Wala yaqula hatta yahdiyani Allah." Kaga shiriyar na Allah ne, amma haramun ne mutum ya ce, "Eh to, bari in dinga yi, ina yi, in Allah shirya da ni ai na bari." Kaga shiriyar na Allah ne, amma haramun ne. Ya ce, fa innahu ko, wa innahu min alamati shaka'i. Fadin haka yana daga cikin alama na mugun kai. Fadin haka mugun kai ne, amma ka yi imani ga kaddara. To akan haka za mu yi zance akan abin da ya gudana tsakanin Annabi Yusufa da ainihin yan uwansa. Wannan zancen sabanin yadda muke jin wannan kissa.
Abin da ya gudana tsakaninsu tun tashin farko, Allah ya nuna matsayin yan uwansa, matsayin yan uwan Annabi Yusufa, sa'an aka ci gaba da magana. Don me ya kai ma yanzu da yake akwai tarihin Annabi Yusufa na Hausa da mutane ke ji, wasu ma zagin Yahuzan suke yi. Akwai masu kunduma ma Yahuzan zagi, ana zagin su. A'a, ba a zagin su, annabawa ne na Allah. Me dalilin wannan? Yau wanda ya maka dalilin samun alkhairi, masoyinka ne ko makiyinka ne? Kaga masoyinka ne. Duk wanda ya maka dalilin samun alkhairi, masoyinka ne, ba makiyinka ba ne. Akan haka, wa'annan abin da ya faru a tashin farko, kowane annabi yana da abin da yake zuwa duniya don wannan abin. Duk wani annabi in Allah zai turo shi, sai Allah ya riga ya ajiye masa abin da zai zo ya yi duniya. Annabi Yusufan nan, Allah ya kaddara Annabi Yusufa zai zamo sarki a Misira, alhali kuma shi ba mutumin Misira ba ne. Ya za a yi ai haka? Allah ya kaddara zai yi sarautar Misira. To sarautar Misira nan da za a yi, ya za a yi ya zamo sarkin Misira alhali shi ba mutumin Misira ba? Wannan shine da zancen. To shine Allah ya tattara abin, ya kaddara ikonsa, kamar yadda ya kaddara wa Annabi Adamu alayhi salatu wassalam. Annabi Adamu, Allah tabaraka ta'ala tun tashin farko Allah ya ce wa mala'iku, "Inni ja'ilun fil ardi khalifatan." Zan sanya wani halifa na, ya ce me, a bisa ban kasa, bai ce a aljanna ba. Saboda haka an riga an kaddara wannan, sa'an aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Yasa ba yanda zai yi wannan kaddara wannan da Allah ce, "Wala taqraba hazihi shajara," ga wata itaciya can, kada ku kusa wurin, balantana ku ci, kada ku kusa wurin, haka Allah ya ce. To, da yake Allah ya riga ya kaddara wannan lamarin, dole ne ya zo yanda Allah ke so. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya so, abin haka yake kasancewa. Ba abin da zai faru Allah bai sani ba sai da wannan abin ya faru. Ba haka ba ne? Kaga da yake Allah ya kawo wannan kaddara har ya kai Annabi Adamu aka ce, "To, ka zo ƙasa." Kaga Allah shi ke da bayinsa, shi ke da iko ya gudanar da duk abin da yake so a cikin bayinsa. Amma a ka'ida ba zai yiwu ba, hatta iyalan gidanka, tsakaninka da matanka da 'ya'yanka, ba dama ka aikata musu abin da kake so. Akwai iko da Allah ya ajiye maka wurin ba su ci da sha da sauransu da kulawa da lafiyarsu, wajibi ne a kanka. Bai yiwuwa ka ɗauki wannan ɗan ka ce zan yanka wannan bar wannan. To amma Allah shi ke tasarrufi a cikin bayinsa, shi ke abin da ya ga dama. Na mu namu ne, mu shi ke da mu da dabbobin da mutanen da kowa, Allah shi ke da mu, shi ke da iko ya aikata abin da yake so. Ya ga dama ya kaddara maka wannan, ya ga dama ya kai nashi ne. Wurin wa zaka kai kara? Ba inda zaka kai kara ka ce ga Allah ya min kaza, babu shi. To akan haka Allah shi ke da iko, dun da yake shi ke da mu, shi ke da iko ya aikata duk abin da ya ga dama. Allah kenan. Akan haka Annabi Musa da Annabi Adamu, Allah ya hada su a wani zaza, amma ka duba shekarun da ke tsakaninsu. In ka duba cikin Attajul Jami'u za ka ga wannan bayani. Allah ya hada su, sai Annabi Musa yana ce ma Annabi Adamu, "Ai kai ne Adamu wanda Allah halicce mu ya sa mu aljanna, muna cikin aljanna, ka zo da kuskurenka, ka bar aka kawo mu kasa." Annabi Musa fa ya faɗi wannan, ya gaya ma Annabi Adamu. Sai Annabi Adamu ya tambayi Annabi Musa, "A cikin littafinka Attaura, da shekaru nawa ka samu Allah ya rubuta kaddara sa'an nan Allah ya haife, ya Allah, astaghfirullah, Allah ya halicce ni?" Shi ce, "Na samu Allah ya hukunta kaddara da shekaru 40 sa'an nan Allah ya halicce ka." She Annabi Adamu ya ce ma Annabi Musa, "To ta kaka za ka zarge ni akan abin da aka hukunta shi akan ni tun ban zo ba, tun ba a halicce ni ba aka hukunta shi a kaina, ya za ka zarge ni kan wannan abin?"
Ko daga wurin sai ihtajja Adamu Musa, sai Annabi Adamu ya rinjayi Annabi Musa a wurin. To wannan shine suna nan Alkur'ani haka suna tahiya, suna tahiya, amma lokaci zaka ji ana bayani amma sabanin yadda abin yake. Domin tun farko a nan za mu je kan dai zancen gaba ɗaya da Allah ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Allah ce musu Allah za mu baka labari ko muna ba da labari mafi kyawun kissa gare ka da wahayi da muka yi zuwa gare ka da wannan Alkur'ani, domin ka kasance tun gabanin zuwa Alkur'ani kana daga cikin waɗanda yake ba san wannan labari ba. Wannan shine fassarar. In ka ji malami ya ce ka kasance cikin rafkanannu, kakkabe rigar ka tashi wurin. Annabi ba rafkananne ba ne. A nan yadda za ka faɗi kenan. Shine Allah ya fara zance ce wa iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidina. Allah ce ka ambata musu yayin da Annabi Yusuf ya faɗa ma ubansa ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, na ga 11 na me taularai, na ga taularai ɗaya ɗaya 11 na gansu, wa shamsa wal qamara, sa'annan na ga rana na ga wata, sajidina, na gansu suna masu sujjada li gare ni. Ya ba uban mahaifinsa labari. Da ya faɗi wannan sai Annabi Yusuf ya ce qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Domin tarihi malumma sun tabbatar da cewa wato wayannan labarin mafarkin wayannan 11 ɗin nan su ne yan uwa kenan na Annabi Yusufa, taurarai 11 nan. Sa'an nan da rana da watan nan kuma Annabi Yakuba kenan da ainihin mahaifiyansa. Da ubansa ya ce kada ka ba su labari, wato mana yan uwanka, ga wannan abin da ka gani, domin alabashi kada su yi mugun tanadi gare ka, su yi dabara kashe ka ta inda yake ba sani ba, kuma lokacin kai baka da iko a kanka. Inna shaitana, ka gani ko kaga ya ajiye zancen yan uwan kuma sai dai ko zancen shaitan shi, domin inna shaitana, domin lalle shaitan ya kasance aduwwun mubinu, maƙiyi ne kuma mai bayyanar da adawansa lil insani ga mutum. Mutum kasan shaitan maƙiyinka ne, amma yau mutane da yawa shaitan ne abokinsu, sun fi son shaitan da kowa, shaitan ne abokinsu. To Allah kiyaye mu. To shine Allah ya ce wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min tawil al-hadis wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abwayka min qabl Ibrahim wa Ishaq. Yace inna rabbaka alimun hakim. Haka ne Allah ya gaya ma ake Allah ke wannan zancen, kamar yadda Allah ya nuna maka wannan ainihin ru'uyan, haka nan ne Ubangijinka ya zabe ka da nubuwa, ya sanar da kai fassarar mafalki, kuma Allah ya cika ni'imansa gare ka wa ala ali Yakuba, da iyalan Yakuba, yan uwansa nan na ciki, da bin nubuwati kenan. Allah ya cika ni'imansa da nubuwa gare ka kai da yan uwanka ali Yakub. Akan haka su yanwa da yawa mata duka suke wannan irin zagin Yahuza, balle Yahuza na an fi zagin shi. Mun gane annabawa ne, tarihi ya tabbatar da wa'annan yan uwansa na annabawa ne. Muna zance ne kan wani abu ne suka yi don me a tura shi ya je ya cimma burinsa. Wannan shine ainihin zancen. Ce domin inna rabbaka, lalle Ubangijinka, alimun, Allah masani ne, kuma hakimu, Allah shine gwani. Yace laqad kana fi Yusuf wa ikhwati ayatun lisa'ilin. Allah ya ce ayoyi ya tabbata a cikin Annabi Yusuf da yan uwansa lisa'ilin, ga masu tambaya.
Su waye masu tambaya? Wa ya taba tambaya? Me ka tambaya akan wannan? In ka tambaya, me dalili? Shine dalilin. In ka tambaya, to me abin tambayan? Abin tambayan shine dalilin. Shine dalilin cewa sun tura shi don ya je ya cimma burinsa, haka Allah ya kaddara. Amma ainihin baɗini ba maƙiyansa ba ne. Zahiri ne suka bayyanar da abu kamar kiyayya, amma baɗini ba maƙiya ba ne. Masoya ne. Don saboda sun, in ba inda za mu zo zancen kan zahirin zancen, to inda ba su sa shi rijiyar ba, ya zai zama sarkin Misira? Ba zai yiwu ba. Amma sai Allah ya bi ta wani hanya, suka zama su ne sanadiyya. Kamar yadda yau ma yau yana faruwa a cikin rayuwarmu, amma saboda raunin ainihin imanin mutane sai mu bar wannan abin ya tafi banza. Shine me, duk abin da kaga ya same ka, ka da abin nan, abin yadda Allah ka doro min, ka yi hankuri, ka gani in bayan shi alhairi bai zo ba, alhairi ya zo. Amma ka saura wani ne, wani ne, wani ne, wani ne, she ka dinga wahala. Amma ka da shi kaddara, yadda Allah ya kaddaro maka kenan, lokacin jinyan ka ba wahala. Amma ka dinga lafta ma mutane sai ka gaji, da wuya maka samu lafiya. To Allah ya sa mu gane.
Amin.
Na'am. Da ya faɗi wannan zancen da Allah ce, iz qalu li Yusufa, iz qala Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. An dawo zance kenan akan su wato yan uwan Annabi Yusufa. Sai Allah ya sa musu wannan zuciyarsu, sai suna ganin fifikon wato da Annabi Yakub yake fifita Annabi Yusufa da ɗan uwansa Bunyamin a kansu. Amma daga can ba su wannan magana, daga baya ne sai suka fara wannan zancen cikin zuciyarsu. To tun tashin farko kuma Annabi Yakub ya taba mafarki cewa ya ga kura ta tasan ma Annabi Yusufa. Ya yi mafarki haka, kamar kura ta tasan ma Annabi Yusufa. Amma me dalili? Kaga kura, annabi cikin tarihin nan Annabi Yusuf bai ga kura ba. Shi ma me Allah ke nuna masa? Allah na nuna masa cewa za a doki kura ba a yi ƙarya a ce ya ci Yusufa. Wannan shine magana. Amma Annabi Yusuf bai ga kura ba. Na'am. Ya ce da suka faɗi wannan zance, wasu na ganin kamar ubansu ya fi son wato Annabi Yusufa da ɗan uwansa Bunyamin, ga sunan kuma suke da yawa, su ne adadin su ke da yawa. Ce inna abana, lalle ubanmu, mahaifinmu Annabi Yakuba kenan, lafi dalalin mubini, ya tabbata cikin kuskure mabayyaniya. A nan annabin Allah ba a ce masa ya tabbata a cikin bata. Amma da yawa ko nan muna gida muna jin wasu ana irin wannan fassarar fassara. To Qur'ani ba a fassarar Alqur'ani ƙarfi da yaji da Larabci. Ana zuwa gaban ma a kowane zance sai an nakalta maka. In ba ka sai ka je kana samun zunubi, kana ganin in ka ce ya taba cikin bata kamar ka zagi annabin Allah kenan. To Allah ya sa mu gane haka. Na'am. To daga wurin sai suka ɗauko zance ce, iqtulu Yusufa aw idrahuhu ardan yahlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihina. Sai suka yi shawara, sai wasu suka ce daga cikin su, ku kashe shi. In kun kashe shi, ku ainihin jefa shi can wani gari mai nisa, wani ƙasa mai nisa. Idan aka yi haka, to dole huskan mahaifinku ya dawo zuwa gare ku, tunda bai ganin su, kuma ‘ya'yansa ne, zai mai da hankali a kanku. In kun kasance bayan kun yi haka, sai ku kasance kuma mutanen kirki bayan kun yi wannan. Ma'ana ku zo ku tuba, da yake sun san, ai sun san abin da suke yi. To in ba haka ba, ya za su kawo zancen tuba a ciki? Saboda haka sun san su waye, kuma Allah ya sani. Saboda haka Allah ya kawo da ya za a ce mutum ya kashe mutum ya zama mutumin kirki. Amma ne suna ganin in sun aikata haka, in an tuba za a zama mutumin kirki. Saboda haka wannan yana shiryar da mu cewa in mutum na yawan tuba, kana zama mutumin kirki. Kana yawan istighfari, kana yawan tuba zuwa ga Allah, sai ka zama mutumin kirki. Allah ya sanya ka cikin mutanen kirki. Na'am. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqitu ba'd as-sayyara in kuntum fa'ilin. Suna wannan muhawara, sai Wani mai zance daga cikinsu sai ya ce, la taqtulu Yusufa, kada ku kashe Yusufa, wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku samu wani tsohon rijiya a jefa shi ciki. Kaga nan shi ma Allah ya nuna masa wani abu ne, amma wannan ba wahayi ba ne. Shekaran jiya da muke magana da shi wannan ya ce, ya sa wannan ce, a wannan ba wahayi ba ne, kudura ne na Allah. Ba wahayi ba ne, amma kudura ne na Allah. Allah na ya kaddar ya abu kamar yanzu yadda muke zancen, in kudura na Allah ya zo kanka dole ka yi abin da Allah ke so. Wannan ba a ce masa wahayi. Kudura ya zo kan mutum, dole in irada da kudura sun zo kanka, dole ka yi abin da Allah ke so nan, ko da na wanda zai kama ka ne, ƙarshe ya kama ka. Ce to ai ka gani, kamar yadda ya zo wa Annabi Adamu. Annabi Adamu annabin Allah ne, ba wai na yaro ne ko sai da girma ka bashi nubuwan ba, da nubuwan aka halicce shi, ina tashi shi annabin Allah ne. To kaga amma da kudura da irada yayi aiki a kansa, dole ya aikata dalilin da zai kawo a koro shi zo kasa. Idan kun jefa shi a cikin rijiyar nan, tsohon rijiya, ya ce yaltaqidu ba'd sayyara. Kaga ya san an sinte shi kenan, ya abin da ya faɗi nan duka shi ya faru. In kun jefa shi a cikin tsohon rijiya, to da Allah wasu matafiye za su tsince shi. In kuntum fa'ilina, in kun kasance masu aikatawa ne, in za ku kuna neman yadda dai za a rabu da shi, to mu aikata wannan, amma kada a kashe shi. Ka san yan uwantaka kenan, kada a kashe shi. Wanda ya faɗi wannan shine Yahuza. Shi wannan Yahuzan, wani ruwa an ce maka Yahuda ko Yahuza, duka dai wanda ka ɗauki dai alhamdulillah, amma nan mala ya ce Yahuza. To shine babban ɗa daga cikin yayan Annabi Yakub. To ya ba da shawara, to kaga ƙarshe dole shawararsa aka ɗauki. Wannan yana shirar da mu ko mu zamantakewan mu, in wani abu ya zo mu dinga ba babba hakkinsa. Da yawa yau babban gida in ba kuɗi yake da shi ba, ba karɓan shawararsa. Kaga wannan da yake shine babban su, ƙananan sun ce a kashe, sai a ce a'a, kada mu kashe shi, mu masa kaza. Karshe shawaran shi wannan babban aka karɓa. Ba wai muna nufin dole shawaran babba a karɓa ba ne, amma wani lokacin za ga babba yana da ra'ayi mai kyau wanda yake za a shawara ya bayar, amma rashin naira ko rashin abin nan CD, kaga a ce kai da Allah bari. Kaga wanda yake ƙarami ne ma daga ce in ce a nashi na wannan za a bi, na wannan za a bi kawai, na wannan za a bi. Shi shuru shi ma wanda mai dan bai da kuɗi wayo da Allah azurta kowa. Na'am, da ya ba da wannan shawara shikenan sai suka yadda. Sa'an nan suka ce ya kalu ya abana malaka la tamanna ala Yusufa. Suka ce ya baba mu, me yasa baka amince muna kan Yusufan nan ba? Wa inna lallai mu lanasihuna, mun kasance masu nasiha ne lahu gare shi, muna masu tausaya masa, muna nufinsa da alkhairi. Suna dai faɗin dai abin da dai labudda Annabi Yakuba zai sake Annabi Yusuf ya tafi tare da su. Arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab. Da gobe za mu tafi wurin kiwo, a kabar ya je tare da mu, ya je yana wasa, yana jefa, yana koyon harbi, yana ɗaya guje-gujen shi, yana wasa haka nan. Wa inna lalle mu lahafizuna lahu, mun zo masu kiyayewa ne lahu gare shi, ba zan bar wani abu ya same shi ba. Kala sai Annabi Yakuba ya ce inni la yahzununi an tazhabu bihi, tahiyanku da shi zai bakanta min rai, tahiyanku da Yusufa zai bakanta min rai. Wa akhafu an yakulahu zi'bu, ina tsoron kada kura ya ci shi. Alhali tafiya Annabi Yusuf bai ga kura ba, ba su yi wani mu'amala da kura ba. Shine mafarkin da yayi cewa ya ga kura ya tasamma Annabi Yusufa, amma kaga mafarkin saɓani abin da ya faru. To yau kaka ce na mafarki da wani, shi yasa ya sa min ido. Mutane na irin wannan, na ganta ne, na ganta da idanu ta sa min ido ko ya sa min ido. Mafarki yana zuwa ya juya, in ba ka je wurin ma'ayin da sun san mafarki ba, sai ka je ka yi mafasara daban. Mun gani ko? Sai sa yana bukatan idan kai mafarki haka ma, to ba dole ba ne ma sai ka faɗi ma, to yi sadaka gari kawai kai shuru. Kai sadaka kawai, in abin da kake so ne kai sadaka, in wanda baka so ne kai sadaka, kai shuru. In ma ka ji tsoro kenan. Ka gani yanzu misali Wurin malumma mafarki, yanzu mutum ya yi mafarki kamar ya riƙe gawa, kaga ya tashi saka hankali shi zai tashi. Ko? To amma kuwa yin mafarki da haka kuma akwai abin da yake nufi daban. Yin mafarki da haka akwai abin da yake nufi daban. Sai yasa mu bar tura abin annabin Allah ma yanda ya mafarkin sabanin yanda abin ya faru. Za a daina dora da mutane abubuwa. Ya ce ina tsoro kada kura ta ci shi, wa antum anhu ghafilun, a lokacin ku kuna masu rafkana anhu gaba da shi. Shine me kaga nan su wa'annan kuna masu mantawa da shi kenan. Kila kun shagala kun je kuna ainihin kiwon ku, wurin kuna nan kuna ta kiwo, sai kura zo ta cinye shi. Me suka ce? Sai ce falamma zahabu bihi, yayin da, astaghfirullah, qalu la in akalahu zi'bu, sai suka ce a ai in kura ta ci shi, wa nahnu usbatun, gashi muna jama'a da yawan mun nan, inna izan la khasiru, lalle mun tabbata tababbu. Da yawan mun nan da ƙarfin mun nan muna kallo aka kawai kura ta kama dan uwan mu ta ci, a kace mun zama tababbu. Kaga su ma a nan tunda Annabi Yaqub ya kawo zancen kura, an ba su dama su samu abin za su dogara kai, tunda ya ce yana tsoron kar kura ta shanye shi, to su ma an tuna musu wani magana. Mun gani ko? Wanda ya kai jinya ka ce a wani ya samu lafiya, lafiya, ya samu lafiya, ya samu lafiya, ka ce a lafiya, ka ce a ai yanzu ya daina duke duke mutane, ce to kun ma tuna min. Yawa ma tuna masa yanzu zai dukan kenan. Mun gani ko? To kaga an ka musu wannan, su ma suka samu abin da yake abin na Allah, tafiyan nan kaddaran Allah ke tafiyar da shi. Shi yasa kowa ana tura masa abin da zai samu ya dogara a kansa. To shine walamma zahabu bihi, bayan Annabi Yakub ya yadda ya ce Annabi Yusuf ka tafi tare da su. Bayan sun tafi da shi, wa ajma'u an yaj'alu fi ghayabatil jubbi, suka tattaru wato su sanya shi a cikin wannan tsohon rijiyar nan. Allah ce wa auhayna ilayhi, sai muka yi wahayi zuwa gare shi, latunabbi annahum bi amrihim haza, wallahi za mu nuna musu wannan lamari, wa hum la yash'uru, ala halin su ba su sani ba. Wannan abin da ya faru nan, a koran da za mu fito da wannan magana da kuma shimfiɗa. Bayan an yi haka, sun tahi da shi, sun aikata abin za su aikata, suka jefa shi a cikin wannan rijiya. Allah ya yi wahayi, kada ka damu, wannan zancen mun fito da shi rana ɗaya, amma lokacin su ba za su gane ka ba. Kaga tun wurin Annabi Yusuf ya san akwai magana gaba. Mun nuna musu, amma lokacin ba za su gane ka ba. To bayan sun tafi, abin da zai faru ya faru, an saka shi wannan tsohon rijiyar. Wa ja'u abahum isha'an yabkuna, da yamma lokacin sallar isha suka dawo gida wurin uban suna kuka, suna kuka, suna kuka. Qalu ya abana inna zahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu az-zi'bu wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqina. Kaga sun san ma ba gaskiya ba ne. Sun tabbatar da sun gaya ma Annabi Yakuba cewa maganar ma ba gaskiya ba ne. Bayan sun zo suka ce ya ubabanmu, mun tafi muna ainihin koyon halba kibau, mun bar Annabi Yusufa wurin wato kayanmu ya duba. Gaba ɗaya kuran nan da ka ce kana tsoron ya cinye shi nan, to wannan kuran ya cinye shi. Amma anta kai wa ma baka zamo bi mu'min lana, kana amincewa da mu ba a wannan zancen, walau kunna sadiqin, ko da gaskiya muka yi. Balantana ma ba gaskiya ba ne, walau kunna sadiqina. To, waja'u ala qamisi bidamin kazibin. Bayan an yi haka, sai suka samu wato suka yanka cikin tunkiya da suke kiwo, suka samu ɗaya suka yanka, aka fidda rigan da ke cikin Annabi Yusufa da za a sanya cikin rijiyar. An fidda rigan da ke jikin Annabi Yusufa, ana fidda rigan sai aka yanka tunkiyan, aka cuɗanya wannan wato jinin da wannan aka tafi da shi. Shine bidamin kazibin, da jini na ƙarya. To amma lokacin abin tambaya, Allah ya bar shi haka? Allah bai bar shi haka ba. Akwai riga Da Annabi Yakuba ya gada, wannan rigan da aka sa ma Annabi Ibrahim yayin da za a sa shi wutan nan na Namaruz, an fidda rigan shi, Allah ya bari mala'ika Jibril ya ce aljanna ya je doko wannan rigan aka sa ma Annabi Yakub, Annabi Ibrahim, wuta ba cinye shi ba. Wannan rigan shi aka gada. Bayan an gada ina ciki, Allah ce mala'ika Jibril ya je maza maza ya je buɗe ɗauko, ya ɗauko wannan rigan. Aka ɗauko wannan riga aka zo aka sa ma Annabi Yusufa. Shine rigan da ya ce kisan da ke gaba ya kawo ci a jefa idon babansa zai dawo ina gani. Na'am. Wannan ya sun zo da wannan riga da jini na ƙarya. Kara sai babansu ya ce, bal sawwalat lakum anfusukum amran, zuciyarku ita ta ƙawata muku wannan lamarin, amma lamarina shine hankuri, hankuri ko mai kyau. In ka yi hankuri, ka yi hankuri mai kyau. Ka ai abu a baka hankuri kuma ka je kuma bayan an ce ka yi hankuri ka ce ka hankura, kuma ka je kana ta kullum ka yi fadan, ko kullum ka aikata wani abu, ko kullum ka yi magana. In aka yi magana aka ce baka hankura ba, ko ka ce baka, ka ce ni ban hankura ba, ya fi ka ce ka hankura kuma kullum kana magana ko maganan na zuciyarka. Wannan ba hankuri ne mai kyau ba. Hankuri shine abin da ya faru ka yi hankuri, hankuri ko mai kyau. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ce Allah shine abin taimako akan abin da kuke kwatanta. Wannan zancen bayan sun zo da wannan rigan, Annabi Yakub ya kalli wannan rigan, ga riga dai an cuɗanya shi da jini, an ce kura ya ci mai rigan nan, amma rigan bai yage ba. Sai mamaki, ya ce mamakin wannan kura da tausayawa. Kura ya ci ɗana amma rigar shi bai yage ba. Don tun wurin ma ai sun riga sun nuna ma Annabi Yakub zancen nan ba gaskiya ba ne. Annabi Yusufa yana cikin wannan rijiyan, yana wurin. Waja'at sayyaratun, sai wasu matafiya suka zo suka biyo wannan wurin. Su kuma wannan matafiyan sun bata ne fa, hanyar an daina bi, wannan hanyar an daina bi don saboda wannan rijiyan ba ruwa ciki, an daina bi. Su ma sai Allah ya kaddara batansa akan suka bace suna ta yawo har su zo suka bullo wannan wurin. Saboda haka su fa suke cewa wai bawa kamar alkalami yake. Ina da mamaki ga mutum na ta rigima, ni ne wani, ni ne wani, kai da kake alkalami, yayin da kudura zai zo kanka dole ka rubuta abin da ake so ka rubuta. Yanzu ka aje farar takarda, ga farar takarda aje, ga bairo na wato pen ko alkalami da tawada aje, ga pen ga farar takarda aje, shekara 1000 ba zai rubuta wani abu ba. Amma kai da ke da ikon penin da ke son ka rubuta abin da za ka rubuta, da ka ɗauki kaya ka shi ka fara rubutun. To bawa haka muke wurin Allah. Saboda haka mu daina rigima, mu daina fankama, mu ne suwa ne, mu ne suwa ne. A'a, bawa kamar alkalami kake. To wa'annan mutane da Allah ya bari suka bata hanya, suka yawata, ƙarshe sai suka zo wurin. Ya ce wa ja'at sayyaratun. Bayan sun zo wannan wurin sai suka aiki ɗayansu, fa arsilu waridahum, akwai wanda yake in sun zo waje shi ke zuwa ya ɗebo musu ruwa. Ka ce to ga wani rijiya ka je ka ɗebo ko za ka samu ruwa. Fa adila dalwahu, da wurin sai ya jefa ainihin gugansa. Bayan ya jefa guga a cikin rijiyan, jefa gugan nan da ya yi, sai Annabi Yusufa sai kama wannan rigan, wannan gugan. A lokacin maluma su yi zattutuka da yawa, amma kowane ɗaya ka ɗauki ne akwai mamaki a ciki. Wasu ce shekaru shi 17, wasu ce 13, wasu ce shekaru 7. Wa'annan ko da shekara ɗaya ne ai ka sa cin gugan za ka ji nauyi. Ko da ɗan shekara ɗaya ne in ya riƙe guga za ka ji nauyi. In ka ji nauyi ko me za ka yi? Sakewa za ka yi. Duk wanda ya jefa ya saba jan ruwan rijiya, in ya jefa in ya jawo ya ji wani, kana jin wani abu da ya sake. Idan ya sake ko me zai faru? Da wani abu zai faru, amma ba haka Allah ya so ba. Annabi Yusuf ya riƙe wannan gugan, gashi nan ya makale ga wannan gugan, amma sai Allah ya fidda nauyinsa, ba nauyin. Ai nauyin hijabi ne.
A nauyi hijabi na an sa maka ne, akwai ran da zai zo ya fita. Hijabi ne. Yanzu Kano mutum na ɗauka ina naushi da hannun shi, in wani ya maka bulo da ya shi ka faɗi. Ran da aka ce gashi ya faɗi ya mutu fa. Ba shi. Yasa hijabi ne.
Allah Allah akbar.
Nauyin ma halitta ne. Mun gane? Nauyin halitta ne. Sai ga Annabi Yusuf ya makale da guga, amma sai Allah fidda nauyin. Kamar yadda da Annabi Ibrahim zai yanka Annabi Ismail. Ga wuka ya yi kaifi ba wani abu, in ya dora yana yankawa, wuka ya ki yanka nama. Amma idan ya dora kan dutse, sai dutse bare biyu. Har yi mamaki. Annabi Ibrahim ya ce, wani irin wuka ne wannan? Kana yanka dutse, baka yanka nama. Sai wukan ya ce ma Annabi Ibrahim, kai kana cewa in yanka, amma Allah kada in yanka. Ashe ba wuka ke yanka ba, mai yanka ke yanka.
Akramakallah. Na'am.
Duk abin da kaga ya faru, me abin shi yayi abin shine wa Allahu. Mai yanka ke yanka. To shine irin wannan. Ga wannan Annabi Yusuf ya makale ga guga, amma an fidda nauyin. Don me? Don ka a sake. Sai fidda shi. Ina fidda shi, ina ganin ya jawo ruwa, sai ya ga mutum. Kala sai ce, ya bushiraya, ya farin ciki na, ina farin ciki, bai bakin ciki ba, amma sabanin kai ga haka ai gudu za ka yi. Al'adan mutum da za ka ga wannan gudu za ka yi, amma sai farin ciki. To ga an fara mantawa da wasu abubuwa kenan. Ya ce haza gulam, ya ce ga wani yaro. Kuma lokacin nan yan uwan shi nan suna tsaye can suna kallon shi, sun ga an fidda shi cikin rijiyar. An fidda shi cikin rijiyar, sai suka zo kuma suka tsaya suka ce, a saboda ka wa'asar ruhu bida'atan, wato sai suka ce wai abun cigiyansu ne, ya dama wai bawansu ne suna neman shi. Annabi Yusuf ya yi shiru, sun ce mai bawa, lalle bawa ne, amma bawan wa? Bawan Allah. Su ma sun san bawan Allah ne. Yasa zahiri da baɗinin zancen kenan. Ina tafiya haka ne da haka. To, ya ce wallahu alimun bima ya'malun, Allah masani ne da abin da suke aikatawa. Wa sharuhu bi samanin bakasin da rahima ma'adudatin, sai su wa'annan suka ce bawansu ne, suka sayar da shi da wani kuɗi, ba wani kuɗin kirki ba, ba wani kuɗin kirki ba, wani dirahima ma'adudatin, wasu dirhami wanda yake abin kirgawa. Kasa ko kuɗi wanda yake ana iya ƙirga, akwai wanda yake ba iya ƙirga. Ya ce ma'adudatin na wato wani ya ce bakasin, wani ba kuɗin kirki ba aka sayar da shi. Wa kanu so kasance mina zahiri daga cikin masu gudu fihi a cikin lamarin Annabi Yusuf, suna Allah Allah dai su rabu da shi. Zahiri suna Allah Allah su rabu da shi, baɗini suna Allah Allah ya je cimma burinsa. Wa kana allazi ishtarahu min Misr li imrati ikrimi maswahu, shi ma nan akwai magana. Shi wanda ya sayi Kidfir Aziz kenan. Sai bayan ya sayi Annabi Yusufan da ya zo da shi gida, da ya yi shiru kila hankalin Zulaiha ba zai tafi kan shi ba. Don ya an saba sawo bayi ana kawowa. Ba bawan da aka taba tsowa aka ce aka yi magana a kansa. Amma sai gashi wannan an ce ki girmama mazauninsa a gidan nan, kaga an juyar da hankalinta a kan shi. Lokacin me za ta yi tunani? A'a, wannan me yake jikin wannan aka ce in girmama shi? Lalle ga da ta kalli Annabi Yusufa ta ga abin girmamawa ne. Kaga kamar shi ya ja hankalinta zuwa, kamar da Allah ce wala takarba hazi shajara. Inda Allah bai magana ita ce ba, kila da Annabi Adam ba za su tafi wurin ba. Amma da Allah kamar an tuna musu kenan, kamar dai shi ne wannan kuma tuna min. Mun gani ko? To ita ma kamar an ja hankalinta zuwa ga Annabi Yusufa ne, matan da ta kasa zama. An ce mai ta girma mazauninsa a wannan gidan. A sa'an yanfa'ana, hakika zai amfanar da mu, aw nattakhizu waladan, ko mu riƙe shi ɗa, domin lokacin ba su haihu ba. Ita da wannan wazirin Misr ba su haihu ba, domin shi bakili shi ne bai iya zakewa mace. Dan me? Don za ta zama matan annabi. Ai ƙarshe dai ta sufa, amma Annabi Yusuf ya mata addu'a ta dawo budurwa, ya kuma aure ta, kuma suka haihu. Na'am. Ya ce ta girmama mazauninsa, hakika zai musu amfani a gaba, ko kuwa su mai da shi ɗa. To ina ji za mu saya a nan. Wa kazalika makkana li Yusufa, to sabon abin nan. To mun aje nan, yasa ni ma ne ke ta yi don ban son sallaka mu shiga inda yake baya a saya. To alhamdulillah, muna gode wa Allah, Allah ya kai mu sabon sati rai lafiya, muna rai da lafiya. Za a zo mu ci gaba, kowane abu a fad dalili. So su mata masu duba na Hausan nan suna zagin Yahuzan nan, Yahuza an fi zagin shi. Ku daina zagin shi don Allah. Annabin Allah ne, ‘ya'yan Annabi Adam, Yakuban nan, duk annabawan Allah ne, Allah ya musu stamp a nan. To Allah ya sa mu dace da alkhairi. Amma zan roki, akwai wasu rasuwa da aka yi bayana, ina ji ina can duka ina samun labari. Akwai su dan uwanmu, masoyinmu, Alhaji Muhammadu Mahadi, BA kenan namu. Yau Allah ji kanshi, Allah sa ya huta. Hidima da ya yi ma waliyin Allah ba zai je banza ba. Wannan zai zamo ceto gare shi, albarkar Annabi da Alkur'ani. Sa'annan akwai mana nan Hajiya Fati Zango nan, ina ji kasan zuriyar nan, shi ma akwai mahaifinmu da Allah ya masa rasuwa shi ma a bayana. Tana daki yanzu haka, to shi kuma Allah ji kanshi. Da sauran rasuwa da aka yi duka muna ta'aziyya, Allah ji kansu, Allah sa su huta. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah kuma ya sa mu yi lafiya. Haza billahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Dubun dubatan godiya zuwa ga babban malaminmu, a Sheikh Ahmad Tijani, a Sheikh Alhaji Ahmad Tijani bin Ishaq, fiqhu sunna wal hakika. Jama'a, mun ji bayani da malam ya mana game da kaddara. Ya gwada mana a cikin wanga hikaya na abin da ya gudana tsakanin Annabi Yusufa da yan uwansa. Malam kowane gaba ya bayyana mana ga hikima da ke ciki. Wanga duka ganin daman Allah ne, kaddarawan Allah ne, ya ga dama ya shirya wannan duka ya auku. Malam ya mana bayani. Har na tuna da zancen wani sufi da yake cewa, "Alkullu takdiru maulana wa ta'asisuhu, fashkur liman qad wajaba hamduhu wa taqdisuhu, wa qul li nafsika iza zadat wasawisuhu, Iblisu lamma taga man kana iblisahu."
Yawwa.
Ya ce alkullu, komai da komai, takdiru maulana, kaddarawan Ubangijinmu ne, Allah ne ke shirya, wa ta'asisuhu, Allah ke shirya haka zai faru, kuma abin ya faru, ba ku da yanda za ku yi ku juyar da wannan lamarin. Ya ce kai dai bawa, abin da ya kamata gare ka, fashkur liman kad wajada hamduhu wa taqdisuhu. Da'iman ka rinka godiya zuwa ga Allah wanda gode masa yake wajibi ne, sa'an nan salkaka shi yake wajibi ne. Da'iman duk abin da kaga ya faru zuwa gare ka wanda baka so ne, kai wa Allah godiya. Wanda kake so ne, kai wa Allah godiya. Da haka ne za ka samu yanda kake so. La in shakartum la azidannakum. Sai malam ya ci gaba da cewa, wa qul li nafsika, ka gaya wa zuciyanka, iza zadat wasawisuhu, in waswasin zuciyanka yayi yawa, abu kaza kana ganin kaman wani yayi, abu kaza wani yayi mini, abu kaza, ko kai in ka tafka wani danya, ai magana ka ce wallahi shetan ne, kaza, wallahi shetan ne, kaza kaza. She ya ce to ka gaya ma zuciyanka, in dai komi ya faru, ka je ka tafka danyen ka, she ka ce shetan ne, komai ka ce shetan ne. To shi shetan lamma taga, yayin da ya shishigi, ya tsallake iyaka, Allah ya ce ya yi ma Annabi Adamu sujudi, sai ya ki sujjada. Maluma, ai sai da ya ki sujjada, sa'an nan Allah ya nisanta shi ga barin rahama, har ake ce masa shaitan. Shaitan bi ma'ana daga shatana, iza ba'uda, in abu ya yi nisa, ya yi nisa da rahaman Allah, sai sa ake kiran shi shaitan. To shi lokacin da Allah ya ce ya yi ma Annabi Adamu sujudi, sai ya ki yin sujjada. Shi wane ne shaitaninsa da ya hana shi yin sujjada? Wanga shine jawabin da ake bukatan ka yi kokari ka nema.
Ba ka samun sa kuma sai a cikin carbi, sai ka zo a wurin wanga shehannai namu. Wanga shine ilimin da shehannanmu ga namu suka zo mana da shi, wa khasatan maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah yana fada cikin Alkur'ani, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Da ku da abin da kuke aikatawa duka Allah ya halicce ku. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa duk wani abin da ya fuskance mu na kaddara mu yi imani da shi, alkhairi da sharri duka baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.